Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Na yi wani rubutu, na ga ya yi going viral, yana ta wasu na ta cewa kamar kana nema ka haramta abin da Allah ya halasta. Cewa ne idan ka san idan za ka auri mata, ka san za ka tara mata, ban ce fa haramun ba ne. Obviously ba ma zai yiwu ba ma, mutane sun san ba zan iya faɗa ba. Amma saboda gudun ɗaukar haƙƙi da adalci, ka sa ma ranka cewa a duk sanda duk wata mace da girkinta zai zagayo, in kwana biyu ne, a sanda za ka je ɗakinta, wancan kwana 6n da baka yi ba ya isa a ce tana da buƙatan ka. Na ce za ka same ta tana hamma a rubutun da ne kenan. Kuma ka sa ma ranka sanda take hamman nan, kana ganin za ka iya gamsar da ita da har wasu kwana 6n za su zagayo bata takura ba, kai baka takura ba. In dai haka ne, kusan duk kwanakin da za su zagayo sai ka yi harkar ga kenan. Sai na ce in dai kuma haka ne, it will be difficult for a normal namiji, normal, akwai wanda yes, lahiyansu mun sani, abu ne mai matukar wahala ga ɗan namiji normal wanda yake average a ce kullum zai iya abin ga kullum ta duniya, a ce yana da lafiyar da zai yi wannan harkar kuma yi lahiya lau har a gamsu. Abin da yasa nake faɗan abin nan shine ni ina da experience da matan nan. Ku da yawancin ku ba su faɗa, ko na iyaye ko mazaje, ba lalle kowa ya sani ba. Kuma da yawan su mu sukan gaya mana, maybe they feel free with us. Matan mutane ne. Abin bai da daɗi, bai da daɗi. Kuma ba wani guri wani da ake kai ƙarar wannan harkar, ko kuma wani iyaye ma ba su son ji saboda kunya da ke tsakani. So mun san takurar da suke shiga. Gaskiya, tsakani da Allah, kafin ka yi aure ba kuɗi kawai ake buƙata ba. Don kana da kuɗi, ka tara abin duniya, kana ganin kana da gidaje, kana da gurin aje mata, kai wani ma bai da kuɗin fa, ba shi ke nuna kana da capacity auren mace ba. Allah shi san dabarar da ya gaya mana ko ya ce ka auru biyu, uku, ba ma a faɗi hudun direct ba, biyu, uku, hudu. Dukkanin kowa ya duba capacity ɗin da yake da shi na kuɗi, na lafiya, na iya gamsarwa, na gwargwadon adalci. Allah kuma fa ce in ka san ba za ka iya adalci ba, ka togace da guda ɗaya, kuma abin da yake a hannunka na baiwa. In ka san ba za ka iya adalci ba, domin Allah shi ya fi mu sanin bayan shi, ya san wa ya halitta, ya san ya halarci mutane daban-daban, kowa da capacity, wani biyun nan zai iya, wani uku, wani huɗu. Ba komai nake son dogon bayani ba, amma ba daɗi a je ana misquoting ɗinka cewa kaman kana nema ka da ayar Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Kowa ya san abin da zai iya kullum a gamsu. To ko in dai za ka yi rayuwa a zamanin nan da muke ciki, mata na cin abinci mai kyau, ka je kana jagwalgwalo, ku bar 'ya'yan mutane suna kuka a ɗaki, wallahi akwai ɗaukar haƙƙi. Ka duba capacity ɗinka, ka duba capacity ɗinka. Abin da yasa duk muke ta yin maganganun nan, wallahi rate of zina tsakanin matan aure yana yawa. Kuma duk ƙofofin da za a bi a toshe, yana da kyau a toshe, a gaya ma al'umma. Mace mace ce. Kana da mata, ka girma, ka je ka lodo 'yan mutane tana ɗaki, ka haɗa su su huɗu. Ita yanzu ƙarfin sha'awar ta kenan. La'alla kuma ta saba, la'alla ka barta tana aiki, la'alla ka barta tana university, tana tare da mutane. Don Allah ya shaidan ba zai shiga tsakani ba. Amma ana faɗa wa al'umma, sai mutum ya ce wai kana ja da ayan Allah, ai Allah ne ya halasta a mata. Inda ya halasta, wajabtawa yayi? Halarci halarci ne, ba wajabci ba. Mu dinga gaya ma mu gaskiya, mu dinga kiyaye kofofin da za su kawo barna a cikin al'umma. Allah ya shirya mu baki ɗaya.